Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye. Shirin Afirka Gari ya shiri ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a kodayaushe kan mai da hankali akan wasu muhimman labarai da aka waye gari da su a nan cikin gida Najeriya, nahiyar Afirka, wasu lokutan kuma muka leƙa mu gano wasu labaran da suka shafi wato yankin duniya. Shirin namu na yau Alhamis 22 ga watan Agustan shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 16 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Yusuf Shehu Lukoro tare da
Bello Yunusa.
To da fatan mun same ku lafiya. Bello, an tashi lafiya?
Lafiya lau, Lukoro.
Ya hanya, ya sanyi?
Alhamdulillah.
A wato tun daga jiya zuwa yau abin da ke ta trending a social media ta sauran kafa da labarai akan maganan wato kisan da 'yan ta'adda ko masu garkuwa da mutane su kama wato sarkin Gobir, wanda lalle wannan abu ya daga hankalin mutanen Najeriya da ma duniya duka baki ɗaya, yanda abin ana ganin shi kamar mafarki, wanda shi wannan bawan Allah kusan sati ɗaya ko biyu da ya gabata bayan ya halarci wani taro a Sokoto, yana kan hanyarsa ta koma Gobir, 'yan ta'addan nan suka kama shi tare da waɗansa, wanda a kwanan nan an kalli wani faifan bidiyo da ya ta yawo a social media, wanda ga nan jini ya ɓata ma sarkin riga, sannan kuma ga ɗansa nan an nuno wato waɗannan bayin Allah wanda ba sa kyautawa, kuma abin da suke ba bai kamata ba, wanda suke bugun shi wato dan wannan shi wato basarake sarkin Gobir kenan, wanda kuma a jiya labari ya bayyana kuma ka tabbatar da cewar Allah ya masa rasuwa. A dukkanin wani musulmi ya san cewar zai mutu, don Ƙur'ani na gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Sannan kuma almautu wahidan a sababuwa kathiran, wato ita mutuwa guda ɗaya ce amma sababbanta ba su da iyaka. Kaga wannan wani awazi ne, domin a ba wani abu wanda yake girgiza al'umma ko kuwa kan zamanto musu babban wa'azi kamar abin da ya shafi a ce mutuwa, wanda duk iyayen da mutum ya kai da raunin imani, matuƙar aka ce in an mutu zuciyan shi beji tana rawa kuma bai na dama, to ba san lokacin da kuma zai zamanto daidai ba. Domin ita mutuwa kawai ana cewa an yi ta, ko ta shafi ka ko bata shafi, za ka ji kawai hankalinka ya tashi. Wannan fa wanda ya mutu ɗin nan rayayye ne fa da kamana, kila na san shi, kila na taba alaka da shi, kila ko gidanmu ɗaya, kila ko angonmu ɗaya, kila ko nahiyar mu ɗaya, kila ko jihar mu ɗaya, kila ko kuma kasan mu ɗaya, sai a ce ya mutu. Allah kuma ya ce dai shi ne da halice mu, ya ce dukkanin kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Sannan kuma baka san lokacin da zaka mutu ba, a hannun suwa zaka mutu. Shi sa ake so kullum mutum ya riƙa yawaita yin addu'a: ya Ubangiji, idan ka tashi ɗaukar raina, Allah ka sitirta gawata, Allah ka sitirta gawata, Allah ka sitirta gawata. Wannan addu'a ce mai kyau. Ba kuma yana nuna kan cewa in Allah ya sa ka mutane ta da ko wani guri daban Allah bai sa gawanka ba. A'a, wannan haka Allah ya riga kaddaro maka a matsayinka na bawa. Lalle wannan abu ya girgiza mutane, ana alhini, ana kuma ta miƙa ta'aziyya. Wannan muna miƙa ta'aziyya mu daga nan Kaftan. Wannan basarake, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mushi. Waɗanda kuma suka yi wannan abu, Allah ka shirye su. In ba masu yawa ba ne, to Allah kai mana maganin su, Allah kuma ka shiga tsakaninmu wato da su. Wanda kuma ke cewar lalle ilalla tsakani da Allah tabbas akwai gaza na gwamnati akan irin waɗannan abubuwa da suka zamanto suna faruwa a wannan ƙasa namu a daidai wannan lokaci, wanda yake kuma lallai tun daga kan matakin gwamnatin tarayya zuwa wato jihohi, lallai sai sun tashi sun ƙara matsakaini akan waɗannan abubuwan. Muna kira ga gwamnoni da gwamnatin tarayya da kuma hukumomin tsaro da su ƙara matsakaimi akan abin da ya shafi harkar tsaro. Yau in Allah ya baka wata dama, Bello, kar ka kalli cewar za ka yi amfani da wannan daman ko kai galala don biyan bukatan wani ko kuma wasu ko kuma don biyan bukatan ka. Ka sani duk abin da ka tara, billahi lazi la ilaha illa huwa, kwanaki Da babban attajirin Afirka nan ya wani kalami, sai na kusa zabar da kwakwalla a lokacin da takaddama ta faru tsakanin shi da wato masu harkar mai a ƙasar nan, wato ɓangaren NNPC kenan.
Dangote kenan.
Yawa, Dangote kenan, wanda ya fito ke ce musu to wannan matatan man da suke ta mai kutun gwila, in za su siya, zo su siya, amma su sani shi ya yi imani cewa duk abin da ya tara a duniya ba fa za a kwasa ajiya kai shi kabari ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ba ƙarfin imani ba wanda ya sa mutum yi wannan tunani.
Kuma abin da
To kaga kenan cewar duk abin da za ka yi ka sani.
Kuma abin da zai baka
Abin tambaya ne ranar gobe kiyama, Allah subhanahu ta'ala zai tambayi duk adalcinka a dan komai kankantan guri da aka baka, Allah zai tambaye ka yaya kai, yaya kai, yaya kai. Matukar jagorancin da ka yi akwai tauye haƙƙin wasu, billahi lazim Allah subhanahu ta'ala sai ya hukunta ka.
Ko shakka babu.
Saboda haka lalle ilalla ƙalubale ne a gare ni da nake magana da kuma dukkan wani wanda yake kallon wannan lokaci, wanda yake cewar mafata shi tsaye kuma a dage da addu'a ba dare babu rana. Kuma sannan lalle ilalla a wato da safen nan na ji firan da aka yi da ɗaya daga cikin wato makusanta shi wannan mamaci, wanda an yi fira da shi a gidan rediyon wato Faransa, wanda ya ɗauko bayani dalla dallan asalin abin da ya faru.
Tun daga farko
wanda ya ce a jiyan an gama maganan komai, an haɗa musu kuɗi naira miliyan 60 za a je a kai musu. Sun buƙaci mashina ko guda biyar ne ko guda shida.
Bayan miliyan 60
Hudu sun samu ne ko biyar ne sun samu. To a cikin mashinan da suka gindaya akwai guda ɗaya wanda wai ba a samun shi a cikin yankin sai an zo Zaria. To kuma ka ji abin da ya kai ga wato an yi jinkiri. To wanda kuma suka shiga tsakani na abin da ya shafi sasanci ko kuma tabbatuwar wato kubutan shi wannan mai martaba Sarkin Gobir, to shine wanda ya yi tattaki je can ya ga gawon shi wato mai martaba Sarkin Gobir, Allah riga ya masa cikawa, wanda yake cewar a daga lokacin da aka nuna suka nuna bidiyo na shi, kai da gani ka san ya riga ya galabaita, domin duk kalaman da yake yi ba yanayin su ne cikin hayyacinsa ba.
Wato
Sannan kuma wato kafin baka dama kai magana, abin yana so samun zuciya ne.
A yi haƙuri, dole ne a yi.
Dole kuma duk wasu mutane muhimmai lalle ilalle na da kyau in za su riƙa tafiya tabbatar da cewa wato sun tanaji wasu masu ba su kariya domin gudun irin waɗannan abun da za su faru. Makamancin irin haka shekara 2 ne ko ya ta faruwa da wani basarake babba a Kaduna, a kudancin Kaduna, zai koma gida, wato masu 'yan ta'addan nan suka tare shi hanya, aka fara musayan wuta. Allah ya taimake shi ya kuɓuta tare mene da gudunmuwan jami'an tsaron da yake tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh fazullaha ya fazuka, sai ka kiyaye kanka sannan Allah zai kiyaye ka. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka ce a wai kawai kai ka dogara, eh dama ko ka dogara ga Allah, dole sai ka yi ƙoƙari cewar kai ma ka bar kanka wani irin kariya, ko ba ka ba?
Ko shakka babu.
To fatan mu dai da kiran ma nan gurin, dole hukumomi su ƙara jajircewa, kuma mutane mu ci gaba da dukufa da yin addu'o'in da ake yi ne da kullum domin Allah ya shiga tsakanin wato nagari da kuma ɓata gari.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na ga wani bidiyo da wato fitaccen malamin addinin Musuluncin nan mazaunin Kaduna, wato Dr. Ahmad Gumi, na ga yana ta'aziyya, ya kuma kamo wata gaba mai muhimmanci wanda yake ba da wani takaitaccen tarihi a kan cewar lallai ya ɗauri aniya a lokacin nan ya fara zuwa yana shiga daji yana ɗuwa da waɗannan mutane. Mutane ne kamar mu, ba mamaki abin da suke yi bai rasa nasaba da jahilci ko duhun kai ko kuna makamancin haka, ko kuma akwai wani abu na tarihi wanda suka rasa. A lokacin nan ya ce aka fito aka mai ca, ya ce kawai sai wani taro na buɗe wata islamiyya ya taso a Zaria, wanda tabbas da na ji na bayanin nima na tana da wannan lokacin. Wannan islamiyyan wani tsohon sanata ne, wato Sanata Dalat Sarki Tafida, tsohon sanata daga arewacin Kaduna, wanda shi jagoranci wato gina wata masallaci a mahaifarsa ta cikin Zaria, anguwan Ƙaura, wanda a cikin manyan mahalarta wannan taron da suka je har da shi karan kanshi, wato shi dakta kenan, Dr. Ahmed Gumi.
Sannan kuma da mai alfarma Sarkin Musulmi a cikin da suka halarci wannan guri, wanda kuma a ciki har akwai wakilin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Dr. Bashir a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi duk yake magana wannan wuri cewar lalle ilalla waɗannan abubuwan da suke tunkaro mu sai fa an haɗa kai, an tsaya tsayin daga. Ya ce tun daga nan ba wani wanda ya ƙara kula shi a nan guri. Ya ce a lokacin ma har da gwamna lokacin mai ciwa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. To kaga irin waɗannan abubuwan sun fara shiga manya. To idan ba a dage da addu'a kuma an tsaya tsayin daka, shugabanninmu an haɗa kai domin a magance wannan matsala cikin lokaci ba ko kuma cikin gawa, to ba a san kuma ina za ta riska ba. Allah shi kyauta. Ina jin ka, Bello.
Amin, amin. Wato lokacin da Sheikh Gumi ya yi wannan abin, ai ya gaskiya abin da za a jinjina mai ne, wanda yake zuwa yake zantawa da su a cikin dajijjikan da suke. Gaskiya da yawansu mutanen nan da suke yin wannan abin akwai jahilci da duhun kai da rashin ilimi, wanda dole sai an wayar da su sannan za su fahimci. Wasu ma ba san sun san abin da suke yi ba mai kyau ba ne, amma me ma an ka zaunar da su ka tambaye su, wasu akwai abin nan ɗin gwamnati da yake bacin rai da wani kunci na rayuwa da wasu. To dole idan aka samu irin malamai jajirtattu irin Sheikh Gumi, sukan shiga jikin, sukan waya, suna waya musu da kai. In Allah ya yarda, da ikon Allah za a iya samu wa'inda za su tuba. Ba zan manta ba, Malam Nasir baya cewa ya yi shi kawai ba ruwan shi, kawai a shiga kawai a kashe na kashewa, a fito da na fitowa. Wanda gaskiya hakan ni a gani na yana ga abu ne wanda ya ɗau tsauran hukunci akan wayannan mutane, duba da yanayin wayannan mutanen a daji suke rayuwarsu. Wasu ma ba su in ka gansu, wasu ma kila har abada ba sa iya taɓa shigowa ta, tunda na san akwai wayanda suke da abubuwan da suke buƙata, akwai wayanda suke shigowa gari sukan samar musu da shi, sukan shigo musu da shi. Wanda gaskiya hakan to sai dai mu ce dai Allah shi kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga Sarkin Gobir wanda mutanen nan suka yi sanadiyar rasuwar shi.
Masarautar, wato masarautar Gobir kenan.
Eh, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamarce shi, Allah ya sa ya huta.
Kuma wato abin da zan kara a nan gurin shine cewar lalle ilalla waɗanda ake zargi ko kabilar da ake zargi da tafarin jiha ce wannan harkan ta'addanci, tsakani da Allah wannan abu kamar yadda su ma lokaci bayan lokaci sukan fito su yi magana akan cewar a kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sun rasa wasu abubuwa nasu na tarihi, wanda yake cewar lalle ilalle yana da kyau. Lalle muna kira gwamnatin tarayya da ta ƙoƙari ta ga cewar wato ta kafa koda ko wani kwamiti ne mai girma waɗanda mutanen za a zauna da su a ji matsalolinsu, a kuma nemo a lallabo hanyar da zai zamanto shine mafita. Ka gane ai. To masu kallon mu, kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja a cikin wannan shiri namu na Afirka Gari Ya Waye, wato a shirin namu na zango na farko. Yanzu kuma za mu je mu kai ku wato bakin titi domin jin ra'ayoyin jama'a, da fatan za a yi kallo lafiya.
Hausawa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa da jin ra'ayoyin mutane daga bakin titi, da fatan an amfana. To Lukoro, barkanmu da dawowa.
To Bello, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, a yanzu haka dai wato mun shigo da bakon mu wanda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura. Wannan kuma bako namu wato ba kowa ba ne illa kun taba ganin shi, yanzu ya ƙara kasancewa da mu ne a karo na biyu, wanda kuma wannan bako ya yi tattaki ne tun daga birnin Zazzau wato ya kawo ma wannan gida na Kaftan TV a ziyara, wanda kuma ya kasance a wato shugaban wata ƙungiya ce ko kuma tafiya na abin da ya shafi harkan arewa, wato Arewa Live Matters, wanda kuma dan gwagwarmaya ne Domin ganin cewa wato an kwatowa mara ƙarfi wato haƙƙinsa a lokacin da aka zalunce sa, wanda kuma a kodayaushe suna shiga cikin al'umma domin ganin wato sun yi gwagwarmaya, sannan mai fafutukan ganin rajin kare muradun wato masu buƙata ta musamman ta kowane ɓangare a kowane lokaci, wanda kuma ita wannan ƙungiya nasu wato ta dukufa ne domin ganin cewar ta ba ta wato wannan ƙungiya nasu ta dukufa ne domin ganin cewar wato ta ƙara jan ra'ayin matasa domin ganin wato sun dogara da kansu da kuma jajircewa wajen harkar neman ilimi da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba. Wannan ba kowa ba ne illa wato sai Comrade a Jamilu Sani. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Yauwa, alhamdulillah, ina godiya.
Wato Comrade Jamilu Abdullahi kaza nake nufi.
Na'am, eh.
To da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
A to duba da cewar zaka kalli a ita wannan ƙungiya taku, a ka taɓa mana bayani wato tana da matakai daban-daban na abin da ya shafi ƙoƙarin ganin cewar wato ta sa ido akan yadda al'amura suke gudanarwa cikin al'umma, na abin da ya shafi harkan tsaro, na abin da ya shafi taimakekeniya, na abin da ya shafi wasu waɗanda yake iyayensu ba su da galihu amma yanzu suna makaranta, da dai sauran wasu ayyukan da ba a rasa ba. A duba da cewar a kwanan nan wani abu ya faru a Zaria wanda an hangi wani labari yana ta yawo a social media, musamman a shafin ka, na wani yaro da aka haƙa rami, wato aka rufe shi da ranshi amma aka bar iyaka wato wuya, wanda abin ne ya kai ga ya ji hankalin mutane har an ga gwamnan jihar Kaduna ya kafa kwamiti domin ganin aje a bincike akan wannan abu. Ya asalin wannan labari yake?
Wato kaman wannan labari zan ce maka, ko in ce maka wannan tsautsayi, ko in ce wannan hatsari ya faru ne a wani gari da ake ce ma Gauraka, wanda yana ƙarƙashin gundumar Kufaina a Zaria Local Government, Sabon Kaduna kenan. So wannan abu ya faru ne tsakanin 'yan uwa ne, domin 'ya'ya maza suke, da ɗan wane da ɗan ƙani. So su biyu kuma shi shi kaɗai. So yaron, a binciken da na yi, shekarun shi 16, shi wanda aka binne da ransa. So su kuma wayancan yaran sun ɗaran mishi sosai da sosai, domin guda ɗaya yana 19 kenan, ɗaya kuma yana 21. So waɗannan yaran akwai tsana a tsakaninsu a binciken da muka gudanar, domin kasan yadda rayuwar nan take, zamantakewa tsakanin al'ummarmu, musamman iyaye mata, idan ba an dinga kai hankali nesa ba sosai, sai ya zama cewa ƙaramin abun da yara za su dinga yi sai ya zama abun da za a lura a ta rigima a kan shi. So su sun ce suna zargin cewa ya ɗauka musu waya. To kuma an bincika shi, ba shi ya ɗauki wannan wayar ba, wayar salula kenan ta hannu. So bayan an bincika ba shi ya ɗauka ba, a abinda na samu bayanai daga bakin hukumomin da muka tura wanda suka gudanar da bincike.
Wato hukumar da kuka gayyata.
Yauwa, eh. So sun tabbatar da cewa a statement ɗin da suka ɗauka cewa yaron ya musanta ɗaukan musu wayar salula, bai ɗauka ba, bai ɗauka ba. Su kuma daman akwai tsana a tsakaninsu, inda suka riƙe shi, suka ɗaure mishi baki, suka mishi duka, sannan suka ja shi. Kuma sun duba lokacin da ya zama cewa ba mutane sosai da za su ankara da me yake faruwa. So sai suka kai shi cikin wannan kango ɗin wanda keɓaɓɓen wuri ne. Kuma ita wannan unguwar ta Gauraki gabaki ɗayanta, in ka shiga za ka ga unguwa ce wacce akwai lokutan da kafa na ɗan ɗaukewa na mutane, saboda bayan gari ne.
Sabon unguwa ne.
Eh, gefe-gefen gari ne.
Wato bai da yawan mutane a
Yawa, ba ta da population sosai a Kufaina ɗin. Tun daga baki ɗaya Kufaina in ka kalle ta, ai kaga wani yanki ne wanda yake kaman yanki mai duwatsu da kuma sauƙin walwalar mutane, saboda ba kasuwa a wurin, ba wasu manyan makarantu da zai kawo wani dalili.
Wato duk dai wanda ka gan shi ko zai shiga gida ne ko kuma zai fita.
Yauwa, to haka wannan yankin yake. So bisa wannan sai suka ɗaure mishi baki, suka mishi duka, kuma suka tafi da shi cikin wannan kango ɗin, inda kai tsaye suka haƙa rami suka rufe shi a wurin, suka bar mishi iya wuya daidai nan a waje.
Da ran shi.
Da ran shi.
So bayan sun tafi sun bashi.
Kai labari ake ba koko ka je ka ga abin?
Eh, na ga akwai wato su vigilante da muka sanar da kuma DSS da muka kira muka sanar a Zaria cewa maza maza a garzaya a bawa wannan yaro ɗauki. To lokacin da vigilante suka je, ba sun yi saurin cire yaron ba ne domin a samu tabbatacciyar hujja.
A samu shaida.
Sun mishi bidiyo tare da tambaye shi yana cikin ramin cewa wane ne da wane ne suka maka haka, kuma menene laifin da suke tuhumar ka da shi. A bidiyon ma da na sa a shafi na, idan ka saurara zaka ji yaron yana cewa sun ce waya na ɗaukan musu, kuma na faɗa musu ba ni na ɗaukan musu waya ba, na rantse musu, kuma sun bincike ni ba su ga wayar ba. To amma daga ƙarshe suka riƙe ni, suka ɗaure min baki, suka min duka, har suka zo suka binne ni a wannan ramin. Inda aka tambaye shi kuma ya faɗi sunansu, aka ce ya kake da su, maƙota ne ko kuwa? Ya ce a'a, 'ya'yan maza suke, da ɗan wa da ɗan ƙani.
Duk gida ɗaya kenan.
Eh, duk gida ɗaya ne. So bayan sun gama ɗaukan wannan bidiyo ɗin wanda ya zama evidence na cikakken abin da ya faru.
Hujja.
Yauwa, to sai suka ciro yaron nan take aka garzaya da shi asibiti. So bayan an garzaya da shi asibiti, already mun sanar da DSS, kuma mun buƙaci duka membobinmu na Arewa Lives Matter Forum su watsa wannan bidiyo ɗin domin ya kai ga wato koda State Security Services ne ko kuma shi kankin kanshi mai girma gwamnan jihar Kaduna, domin ya zama cewa sun kawo ɗauki a wannan lamarin, kuma wannan zai gasganta abubuwan da muke kai ƙorafe-ƙorafe na matsalolin da ake samu a cikin unguwanni. Ka gane? So bayan mun yi haka, wannan bayan an ɗauki statement ɗinsu, to kai tsaye sai yaran suka gudu. Aka ji ba a gansu ba. So mamansu ta ce ita sai dai a kama ta a madadin a kama yaran. To yan bijilanti ba su yi wata wata ba, sai suka kama maman, suka kai ta ofishinsu, suka ɗauki statement ɗinta, daga nan suka kai ta police station da ke kusa da wurin. So bayan an kai ta police station, yaran sun dawo gida suka samu labari fa cewa an tafi da mahaifiyarsu. To kuma guda ɗaya sai ya kawo kansa misalin ƙarfe 4, guda ɗayan kuma shi ma bayan magariba sai ya kai kan shi wurin hukumomi a yankin. So inda ba a yi wata wata ba, nan take sai muka buƙaci a yi musu transfer zuwa Kaduna domin hukumomi na bincike su gudanar da bincike akan lamarin yadda ya kamata. So bayan yaran sun riga sun mika kansu, washe gari sai aka ba da belin ita wannan mahaifiyar tasu, tunda kai tsaye ita ba ta cikin wanda ake tuhuma.
ba ta cikin suspect Ɗin.
Yauwa. So sai aka bayar da belinta, su kuma aka ci gaba da bincikensu, wanda yanzu haka suna sashin bincike da ke nan Kaduna a State CID kenan.
Na'am, wato su waɗanda ake zargi da aikata wannan abu.
Yauwa, eh.
To shin an samu wani cikakken bayani ko kwana da kan bincike akan me ya kai ga wannan abu ya faru, sannan kuma iyayensu ba su iya gano wannan matsala ba har wannan abu ya faru, ko alamu?
Eh, wato ka gane, tun matakin farko lokacin da aka gurfanar da mahaifiyarsu, a binciken da ya bayyana a wannan wurin shine wato girman matsalolin da ke cikin gidaje da son zuciya da wani lokacin hana iyaye maza taɓuka hukunci akan 'ya'yansu, wato shine babban madogara wanda aka fahimta ya haifar da wannan matsala. Domin duk wannan abun da ake yi, da aka gayyato baban, shi baban ya ce ba shi da masaniya akan wayannan abubuwan kwata-kwata. Ya ce wannan abubuwan bai taɓa cin karo da ire-irensu ba. So kaga abubuwa ne kenan da za su dinga faruwa wanda ya kamata matan su sanar da mai gida, tun da dai zaman shi su ma suke yi. Kuma wa'annan yaran sun dan kawo girma, sun tasa, so ya kamata a sanar da iyayensu halin da suke ciki a ire-iren wa'annan matsalolin da za a dinga samu kafin a kai ga wannan matakin.
To misali, an iya gano yaran suna zuwa makaranta ko zaman banza suke?
Eh, a binciken da mu muke har yanzu gaskiya ba mu kawo kan tuntuɓar su, tunda kaga an riga an yi handing over ɗinsu, an miƙa su ga hukumomi. So muna jira ne idan hukumomi sun kammala Akwai mai unguwan yankin, mutumin kirki gaskiya, ya yi ƙoƙari, wanda yake shine kwamanda ma na vigilante na yankin, Kwamanda Mamuda kenan. So ya yi ƙoƙari sosai da gaske, sosai da sosai. Muna jira idan sun kammala bincike an dawo da su, to wannan nauyi ya dawo ya rataya a wuyan mu ƙungiyoyi, sai mu je mu ƙara sa a gayyato su, mu zaunar da su, mu musu binciken kwakwaf akan abin da ya shafi wannan ilimi da sana'a da yadda suke gudanar da rayuwa kafin a zo wannan.
Wannan kaɗan ne daga cikin wato ayyukan ita wannan ƙungiya taku ta Arewa Lives Matter, wanda tana bibiyan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa cikin unguwanni da kuma cikin al'umma, domin ganin cewar wato ba a bar al'umma cikin duhun kai ba na abin da ya shafi wato take haƙƙi ko kuma wani abu wato makamancin haka. Wanda yake cewar a shirinmu na baya wato mun taɓa gayyatan ka, wanda ka zo kai bayani akan abin da ya shafi wato wata yarinya da aka mata fyaɗe, wanda ba mu san yanzu ina kwana kan wannan maganan ba.
Eh, wato kasan tunda muka riga aka gurfanar da su a gaban kotu, bayan an gurfanar da su, kotu ta yi sauraren ƙara na farko, ta yi na biyu. So akwai wani abu da suke cewa shawari, wato Ministry of Justice ita kanta za ta zauna ta yi shawara akan yanda hukuncinsu zai kasance. Misali, kaga in sun amsa laifukansu kai tsaye ba tare da ba shari'a wahala ba, kaga hukuncinsu zai zama mai sassauci. Sannan kuma bayan haka ana son a dudduba kowane ɓangare na lamarin. So iya abin da ya rage kenan, wanda yanzu kotu ce take yi, kuma muna nan muna sauraron kotu ko zuwa yaushe ne ta yi ta kammala. So insha Allah ta'ala za mu je mu tabbatar da an yanke musu hukunci na ƙarshe.
To yanzu kenan su wayanda aka kama ɗin suna nan har yanzu a wuraren hukuma?
Eh, har yanzu nan suna nan a wurin a gidan yari da ke Kaduna, inda suke jiran hukunci na ƙarshe, wato zaman remand kenan.
Eh, to ka san irin wannan abin, idan kuma kun miƙa su daga hannun hukuma, yana da kyau a ce kuma kuna bibiyan lamarin, saboda ka san rashin bibiyan, akwai wayanda idan an kai su gidan kaso, na san kwa sani kai ma, kafin a yanke musu hukuncin ma yakan ɗaukan wasu shekara da shekaru ma. Irin an kai ka gidan me ma ake ce musu, ila kai ka san me ake ce musu, ni na manta, amma irin su kawai za a kai su ne kawai ana jiran hukunci, amma kafin a yanke hukuncin sai ya kai wasu shekaru akalla, wasu ma 4, wasu 5, wasu ma a haka a haka har a manta da babinsu.
Ba a yanke musu
ba a yanke musu hukuncin ba. Amma yana da kyau da Allah inda kuke ƙoƙarin, muna jin daɗin yacce kuke tafiyar da al'amurorin ƙungiyar nan taku. In kun bi
To shi Jamil Abdullahi, idan muka ƙara kutsawa ita wannan ƙungiya taku da take ƙoƙarin ganin ta kare wato muradu ko kuma wato fafutuka da kuke na ganin cewa kun kare muradun matasa ko kuma al'umman a arewa. An hangi wannan ƙungiya naku ta bi sahun kungiyoyi waɗanda suka jagoranci gudanar da zanga-zangar lumana wanda aka fara yin shi wato a kwanan birnin Zaria, wanda kuma daga baya sai aka hange ku a cikin ƙwarin birnin Kaduna. Ita wannan ƙungiya taku, me ya ja ra'ayinta ta shiga wannan zanga-zanga?
Eh, wato ka gani, a duk lokacin da aka ce ƙungiya tana zaman kanta, na farko kenan, sannan ƙungiya tana yin aiki ne domin al'umma, domin ƙoƙarin nemo tabbataccen ci gaba ta kowane fanni da ya shafi lafiya, ilimi, tsaro da makamantansu, sauƙin rayuwa, wanda ya zama mafi muni a cikin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamanin yanzu. So za ka ga cewa ƙungiyoyi irinmu bai kamata a bar mu a baya ba, domin ganin cewa an samu wannan sauƙin rayuwar. Misali, mu ne nan muke zuwa asibitoci, muke bibiyar likitoci, waye baya zuwa ofis, wane ne yake zuwa, menene matakin aikin shi, in ya yi ƙoƙari mu ba shi lambar yabo a matsayin ƙungiya, idan bai yi ƙoƙari ba mu yi ƙoƙarin mu kai ƙorafi domin a ƙara mishi ƙwarin gwiwa, ko mu gayyace shi mai zama da shi da sauran 'yan sanda haka, su kankin kansu malamai Wanda suke koyarwa haka, muna iya zuwa mu zama da educational secretary, mu kai korafi cewa yanki kaza, makaranta kaza akwai negligence, a kula. So kaga idan muka shiga zanga-zanga, muka je muka ce a zo a yi wannan aikin collectively, ya zama cewa duka ƙasa kowa ya samu wannan sauƙin, ina ganin cewa mun bayar da gudunmawa da tafi wacce muke bayarwa a iya abin da ke zuwa kan idonmu. Ka gane? Wato ita zanga-zanga kindin ce. Zanga-zanga aiki ne na gayya, wato aiki ne na ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar da ta jagoranci shi kankin kanshi wannan zanga-zanga ɗin a matakin ƙasa, wanda ta ake kiranta Take It Back Movement, da kuma su wato Sowore, idan ka lura mutane ne wanda mun daɗe tabbas muna gudanar da abubuwan neman 'yanci da fafutuka tare da su tun a jihar Legas.
Gwagwarmaya.
Yauwa, eh. So lokacin da wannan abin ya zo gida, sai muka kalli halin da mutanenmu ke ciki na arewacin Najeriya, wanda ina ganin ko sati ba a yi ba akwai baiwar Allah da ta samu matsala irin wannan na yanayin rayuwa. Mijinta Allah ya mishi rasuwa a garin Gwarzo, a Gwarzo Local Government, a Getso Ward, eh.
Jihar Kano.
Mijinta Allah ya mishi rasuwa, tana tare da yara guda huɗu haka, biyar ma, wanda suke marayu, kuma ta rasa yadda za ta yi ta ciyar da su. Abin ya yi wahala.
Abin ya ci tura.
Suka je suka samu wani gurɓataccen garin ɗan wake, suka yi ɗan wake da shi, inda baki ɗayansu haka suka dinga rasuwa har zuwa kan 'ya'yan na ƙarshe duka. Da maman, da yaran duka sun rasu.
Gaba ɗayansu.
Ka gane? So mu irin mu da wannan labarin zai shiga zuciyarmu ya ta mana ciwo, ba za mu iya bacci mu rantsa saboda takaicin wannan abun ba. So idan aka zo aka ce ga zanga-zangar lumana, mu shiga a yi da mu, ina mai tabbatar maka ina sahun gaba. Ko gobe za a kira zanga-zanga, matuƙar dan sauyi ne, ina sahun gaba, zan shiga a yi da ni.
Amma kamar ka ambato Sowore, kun yi abin nan da shi.
Na'am.
Sowore fa kamar bai zo ƙasa Najeriya ba fa, in baka manta ba, wannan zanga-zanga da aka gabatar. Yana can wata ƙasar waje, amma yana ta ganin cewa an yi zanga-zanga. Baka tunanin wannan zanga-zanga kawai an yi ta ne don bisa ra'ayi ko wani abu makamancin haka?
Ko ɗaya. Boda Sowore mutumina ne sosai da sosai. Na san shi a jihar Lagos, kuma mun gudanar da abubuwa da dama na fafutuka tare da shi. Wato mun yi building trust na tsawon shekaru a irin wannan gwagwarmayar. Na san shi, na ga yadda yake fafutuka akan ya za a yi a samu sauƙi. Duka wannan ƙudurorin da aka rubuta aka kawo na zanga-zanga, wato babu wani abu wanda aka ce a tara mishi kuɗi ko wani interest na wani. Duka magana ne na ya za a yi man fetur ya sauƙi, wanda ina cikin matsalar man fetur.
Cikin ƙudurorin shi fa, in ban manta ba, akwai ƙudurin da yake cewa shi ma a saki Nnamdi Kanu a cikin ƙudurorin shi.
Eh, ya faɗi wannan ƙudurin
To kana ganin Nnamdi Kanu sakin shi ba kuma wani zai haddasa wani tashin tashina da tashin hankali ba ne a ƙasa baki ɗaya?
Eh to, ka san shi wannan al'amarin da ya shafi Nnamdi Kanu, wato wani al'amari ne da yake kotu, wanda ni zan iya cewa ban taɓa zuwa na saurari zaman kotu akan wannan al'amarin Eh,
Ko kuma ka bibiyi shari'an ba.
Shari'a.
amma ƙungiyarmu, specifically Arewa Life Matter, mun shiga zanga-zanga ne saboda tsadar rayuwa, saboda kashe-kashen arewacin Najeriya
Da ake na al'ummar arewa.
Ko dai ƙudurin ku dai bai
In ka lura za ka ga
Harkar rashin tsaro.
ba ruwan ku da ƙudurin a sake Nnamdi Kanu? Na fahimci
Yawwa, in ka lura za ka ga zanga-zanga an ce kowa ya fito da kukan yankinsa, ya yi zanga-zanga akan kukan yankinsa.
Akai abun.
Akwai matsalan da zaka ga akwai ta a nan arewa, amma ba ta a kudu.
Gaskiya.
Misali, yanzu kudu na fama da, wasu yankuna suna fama da rikicin ƙungiyoyin asiri, wanda ya sa aka ƙirƙiri ƙungiya a cikin rukunin, a cikin rundunar 'yan sanda na yawancin jihohin kudanci, wanda ake kiransu Pokakop. Ƙungiya ce a cikin 'yan sanda, ita musamman tana faɗa da ƙungiyan asiri ne da masu miyagun ƙwayoyi. So amma kaga a nan in ka zo ka ce Abuja ko Kaduna ko Zaria, Wai za ka ƙirƙiri 'yan sanda domin su faɗa da ƙungiyar asiri, ina suke?
Ba su.
Ka gane?
Gaskiya ne.
So yanda abin yake tafiya kenan har kullum kiran da
To shi Jamilu Abdullahi, kasancewar ka shugaban wannan ƙungiya ta Arewa Lives Matter, shin akwai wani ƙalubale ne da kuke fuskanta a wannan ƙungiya taku? In kuma akwai ta, menene ita?
Gaskiya muna da babban ƙalubale.
Na menene?
Wato mafi girman ƙalubale da kuma muni a ciki shine mun fahimci cewa ba ma mu kaɗai ba, dukka arewacin Najeriya muna da wannan ƙalubalen a cikin shi. Wato akwai ƙungiyar da ake ce ma National Youth Council, wanda take ƙungiya ce ta matasan ƙananan hukumomi wacce gwamnatin tarayya ta san da zamanta.
A hukumance?
Eh, a hukumance, wanda suna aiki ƙarƙashin ministan wasanni, ƙarƙashin ministoci, akalla an haɗa musu ministry sun kai huɗu, biyar, wanda tare da su suke gogayya, suke aiki. So wannan ƙungiyar, wato rashin aikinta a zahirance domin al'umma ya ƙara rusar da yankinmu na arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin ni yanzu nakan je in bibiya project da aka ce an ƙaddamar, ba a zo an yi ba a local government ko a wani yanki a arewacin Najeriya misali. So idan na je bibiya, akan tambaye ni a ce min, "Waye kai? Me ka zo yi? Kai lauya ne?" In ce, "A, ni ciyaman ne na ƙungiya." "Ciyaman na ƙungiya, waye baka wannan dama? In wani korafi kake da shi, ka turo lauyoyi."
To amma ba ku da ID card ne?
Da ID card da komai. Akwai wurin da in ka je shiga za a nuna maka cewa kai waye kai.
Irin kai baka isa.
Ka gane? Amma in ka ce ni ne ciyaman na youth council, to dole kawai za a buɗe hanya, saboda youth council su ne uwa na ƙungiyoyi da ke kowace ƙaramar hukuma. To sai zama cewa
wanda kuma suna da right, za su iya bibiyan koma me.
Su ko ina, majalisa, senate, rep da na jiha, duka za su iya zuwa su je su bibiya.
Yanzu misali Jamil, ita wannan ƙungiya taku, shin a cikin kalubalen da kuke fuskanta, kila ba mamaki akwai financial issues, shin kun taba zama da wani sanata naku ko gwamna, ko kuma kun taba kai takarda fadan shugaban kasa ko kuma National Assembly?
Wato gaskiya ba mu taɓa yin wannan ba, domin ba mu samu damar yin haka ba. Amma dai muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga hanyar da mu samu wannan damar domin mu ma mu tsaya da kafar mu fiye da haka. Yanda abubuwan suke yanzu, kuɗi na da matuƙar tasiri a kowace gwagwarmaya. So rashin kuɗin yana rage mana ƙarfin gwagwarmayar kashi 80 a cikin 100, domin muna da kyasa-kyasai da yawa da ya kamata mu ɗaga su, mu ɗauki lauyoyi, mu bi wasu hanyoyi domin a sama wa mutanen adalci, amma mun gaza yin haka saboda ƙarancin kuɗin shiga. Kamar yadda na faɗa maka a baya, na ce maka kamfanoni ƙalilan ne muka samu waɗanda suke da humanitarian officer. So wanda suke da humanitarian officers ɗin nan, su kuma ba za su iya dinga ba mu kuɗi su ce misali duk wata ga wani abu, ko ku dinga kawo mana cases guda uku muna yi muku biyu, ko ba za su iya ba. Sai dai a lokacin da muka kai musu wata buƙata, suna iya cewa ga rabi ko kuma su dan taimaka mana da wani abu. So wasu kuma ma takardar za su ansa su ce za su gabatar da kamfani, wanda yakan iya kai wata 6 ko 7. So kaga gaskiya muna da buƙata.
To amma misali ita wannan ƙungiya, shin kuna da wasu jigajigai waɗanda duk lokacin da wani magana na kuɗi ta so ku tuntuɓe su, sukan taimaka muku?
Gaskiya a yanzu ba mu da su. Abinda muke da shi kadai, muna amfani da manhajan Facebook mu sanar da followers mu cewa za mu kaza, za mu kaza, kuma kuɗi sun gaza, inda wanda yake da hali zai iya taimaka mana volunteering, to ga account number, ya yi mana wannan ƙoƙarin. In babu kuma
Kuma ta wannan hanya ana samun masu taimakawa?
Eh, ana samu jifa-jifa. Ka san yadda ake cikin matsin tattalin arziki a yanzu.
Haka.
Yauwa, so wata matsalan takan buƙaci sai an zo Abuja sau uku ko sau biyu. To kaga mutum ɗaya yakan yana da wuya wani ya iya biyan wannan abu.
Gaskiya.
So ire-iren haka, gaskiya muna da wannan matsalan ta kuɗin shiga sosai.
To duba da cewar zaka kalli duk inda ake maganan ƙungiya, shin Kowane abu ita wannan ƙungiya naku da ruwanta ne, ko ayyukanku akwai iyaka inda suka takaita?
Wato a zahirin gaskiya babu wani wuri da muka rufe matuƙar matsala ce a ciki da ba za mu shiga ba.
ta al'umma
Duk wani wuri muna buƙatar, in muka ga matsala za mu tura a bincike, mu shiga kuma mu ga yadda za a yi a iya tabbatar da adalci a daidai wannan wurin. A ko sati 2 ba a yi ba an kawo mana wani bawan Allah da ya samu wani hatsari a ƙarƙashin wani kamfani. So yanzu hakan nan muna neman lauyoyi irin wanda za su kula mana da shari'a a kotun kamfanoni da yawa. So kaga shi ma wannan ƙalubale ne mai zaman kanshi, domin yanzu muna nan muna ta neman ya zami
A ga an kai ga wannan mataki.
An cimma wannan, domin shi wanda muke
Misali yanzu wani mai kallo ya ji yana da yanda zai yi ko ya muku hanya ko kuma shi lauya ne, ƙofa buɗe take kenan?
Eh, ƙofa a buɗe take.
To kuna da ofis ne?
Eh, muna da ofis a Zaria.
Ina?
Sabon Garin Zaria.
Oh,
yana nan wajen Commercial College.
Ok, Commercial College.
Eh.
Nan wajen Cikaji kenan?
Eh, a wajen Kings Road. Aminu Road, eh, kan Aminu Road.
Na'am. To duba da cewar da lokaci nan namu ya kusa, wato ya kawo jiki. A baya ga matsala na kuɗi, ita wannan ƙungiya yanzu ina ta dosa?
So kamar yadda na faɗa maka a baya cewa muna ganin hanyar da za mu iya taimakawa mutane da yawa shine mu sabunta wa ƙungiyar Youth Council, National Youth Council, energy ɗinsu, mu sa musu irin jininmu da tunaninmu domin su yi aiki irin namu. So yanzu muna ta ƙoƙarin tattara ƙungiyoyi a duk inda members ɗinmu suke. Mun ce su tattara mana ƙungiyoyi iya adadin da su iya tattarawa, za mu zo mu zama da su. Idan muka tara ƙungiyoyin nan da yawa, sai mu je mu sami wato Youth Council ɗinsu, sai mu ga yadda za a yi wa'annan da muka tara a yi aiki tare da su a cikin wannan Youth Council ɗin, domin ya zama an samu ƙarfin shiga wasu abubuwan kamar yadda doka ta tanadar.
Na'am, to duba da ne lokaci, muna ganin Malam Jamil a Kwamar Jamil Abdullahi, muna godiya da wannan ziyara da kawo mana. Da fatan nan gaba mun kwankwasa ƙofa wato za ka kara ba mu dama.
Ina godiya sosai, insha Allah.
To masu kallon mu, kun ga yadda muka kasance wato da bakon mu, wato Kwamar Jamil Abdullahi Zaria, wanda ya tattaki tun daga birnin Zazzau, daga ƙaramin hukumar Sabon Gari, ya kawo ma wannan shiri namu ziyara, muka tattauna da shi akan wani matsala wanda wato ya faru a can yankin na abin da ya shafi wato wasu yan uwan wani bawan Allah, wato a bisa wani laifi da ya yi, wanda suka yanke wani hukunci wanda ya saba ma doka, suka kwakwale rami wato suka rufe shi, wanda an san cewa a shari'ance duk wanda ga mai haka wato ya kai wani mataki ne aikata wani laifi wanda za a mai hukunci wanda ake kira da wato rajamu. Duk da wato nan abin ko a nan yankin ba a cika gani wato yana aiwatuwa ba, amma sai gashi yaro ne kuma su ma yara ne suke wannan abu. To da fatan iyayenmu za su riƙa sa ido ga 'ya'ya da kuma makota domin gudun aukuwan irin waɗannan abubuwa wato nan gaba. A yayin da ƙungiyarsu ita ce wanda ta fara fallasa wannan abubuwa, musamman shi wato Jamilu ya kware wajen iya tura abu a social media na abin da ya shafi janyo hankalin hukumomi. To da fatan hukumomi za su riƙa waɗannan ƙungiyoyi domin ganin cewa wato an kara mutuncin al'umma, domin ganin an tsira tare sannan kuma wato an gudu tare. A yanzu kuma wato za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shigo shirin namu a zagaye na biyu, wanda kuma za mu kawo muku sharhin jaridu. Bayan nan kuma za mu ƙara shigowa da bakonmu na gaba don mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wato wasu muhimman labarai ka shafi jaridun namu ne. Za ku ci gaba da kasance a gaba akwatin talabijin ɗinku domin ci gaba da kallon da shirin namu zai dora, amma ku dakace mu, muna nan dawowa.